Haka mai tambaya da farko ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya saka da alkhairi ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, wanda aka haifa a matsayin bahago shi kuma ya zai yi wajen cin abinci, ko ya yake yi? Ai shi ma Umar ibn Abi Salama ɗin baka sani ba ta yi bahagon ne, inda da hagun aka gan shi ai yana cin abincin. Shi me bahago? Bahago wanda yake abu da me? Da hagu a madadin dama. To shi ma da hagun aka ga yana yi, amma duk da haka annabi bai masa uzuri ba, sai ce ci da dama. Da haka ya nuna bahago yana iya komawa me? Badami. Ko ya ake yi, baka da uzurin cewa ai kai bahago ne. To an yadda bahagon ne, amma koma dama, zama badami. Saboda ita kalmar dama a larabci al-yaminu daga al-yumni ne, yumnu kuma albarka kenan. Ita kuma hagu ashimalu daga ashu'umu ne, shu'umu kuma shu'umanci kenan. Ko ba washe ma yakan ce shu'umi in abu ya zama mummuna. ‘Yan aljanna Allah ya kira su da ‘yan dama, ‘yan wuta Allah ya kira su da ‘yan hagu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka dama ita ce alkhairi, hagu kuma sharri ce. Wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Fa amma in kana min ashabul yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min ashabil shimal, akwai to babu abu haka. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Da ka hagu ba alkhairi bace, dole ce kawai. Da haka ka zama dami ko da to ka koyi komawa ka yi su da dama, shine daidai. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Yace malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Yace mutum nawa ne suke layya da sa ko sanuwa ko saniya ko raƙumi ko taguwa? Mutum daga biyar ne suke iya haɗuwa zuwa 10. An gane ko? Biyu ma za su iya yi, uku ma za su iya yi, huɗu ma za su iya yi, biyar ma za su iya yi, ɗaya ma zai iya yi. To daga nan ma har 10. Ma'ana ana iya yin watanda kuma ta zama mai layya, amma kada adadin mutanen ya wuce 10, kuma ya zama dukkan sauran sharuɗa na layya an kiyaye su. Watanda ana iya yin ta kafin ranar idi, ita kuma layya ba a iya yin ta sai ranar idi, ma'ana ranar sallah. To sai an kiyaye waɗannan insha Allah. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Wa alaikum assalam, amin, da nisan kwana, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace dan Allah malam ayi mana ƙarin bayani akan addu'ar yanka ta layya. Bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minna. In ba za ka iya cikan Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minna, bismillahi Allahu akbar ta isa. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya da raguna guda biyu, wa samma wa kabbara, kawai yayi bismillah yayi Allahu akbar. Da haka ko a iyanan ka tsaya karatun layya yayi bismillahi Allahu akbar. Takarda ta ƙarshe neman shawara ce. Mai takarda ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ya ce malam, mahaifiyarmu ce Allah ya mata rasuwa. To Allah ya ji kanta ya mata rahama. A satin nan a wannan majalisi mun samu rasuwar iyaye na wasu daga cikin ɗalibai har mutum biyu. Akwai malam Kamalu wanda na yi magana a wajen tafsiri ko? Akwai kuma wani bawan Allah da yanzu ya riske ni, shi ma yake sanar da ni mahaifinsa ya rasu. To duk Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya albarkaci zuri'arsu, Allah maɗaukin sarki ya kyautata makwancinsu, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To nan ya ce mahaifiyarsu ce Allah ya mata rasuwa. Yace bayan ta rasu mahaifinmu yana ba mu abinci, yanzu kuma da ya auro wata sai ya ga dama yake ba mu abinci, gashi kuma ba ni da ƙarfi, mu biyu ne maza sauran mata ne. Sai ce dan Allah malam wace shawara zaka ba mu ni da ya yayana? To shawarar da farko shine ku yi wa mahaifinku addu'a Allah ya ganar da shi. Idan rashi ne yasa yanzu yake hana ku abinci, to Allah ya buɗa masa. To sannan ba laifi ba ne in kun tunatar da shi, kun masa nasiha, dan ya san cewa nauyin kunnan fa har yanzu a wuyansa yake, ko da mahaifiyarku ko babu ita, matuƙar ba ku balaga ba ku ƴaƴa maza. Su ko ƴaƴa mata har sai ya aurar da su. Ɗa namiji ne in ya balaga ba dole ba ne babansa sai ya ciyar da shi, kyautatawa ce. To amma abin da ake cewa shine shi mahaifin kan ɗan ya balaga shi kuma ya ɗora shi akan hanyar nema. Ba wai kawai ka bar shi sandandar a sangare takamar kawai ya balaga ka daina bashi abinci. To sata kake so yayi? Tarbiyya ta ƙwarai ana so duk uba kan ɗansa ya kai ga balaga ya shirya shi, ya mai da shi cikakken mutum, ya koya masa sana'a, ya ɗora shi akan hanyar nema. To in kai masa irin wannan tarbiyyar, da ya balaga ba dole ka bashi abinci ba, dan already yanzu yana neman na kansa. Kai wani lokacin ma sai dai shi ya kawo gida, ya kawo contribution. To amma da yawan iyaye a yau ba irin wannan tarbiyyar suke wa 'ya'ya ba. Shi yasa irin waɗannan iyayen ba su ne wanda fatawar in 'ya'yansu sun balaga su daina ba su abinci ba take a kansu. Kai kan yanzu baka shirya ka yaye shi ba, domin baka ɗora shi akan hanyar nema ba. Za ku ga iyaye a da kan ɗaya balaga an yanka masa gonarsa yana noma, in a kasuwa ce an ware masa rumfarsa yana nema na kansa. Sai kaga da ya balaga ya iya sana'a, an yanka masa gona, an ware masa wani ɓangare a gida, an masa aure, shikenan. Amma yanzu tarbiyyar zamani galibi iyaye ba haka suke yi ba. To in ko baka yi wa ɗanka irin wannan tarbiyyar da zai kafi da kansa ba, dan ya balaga ba za ka daina ciyar da shi abinci ba, dan baka yaye shi ba. To da haka abin da yake akwai, matuƙar mahaifinku bai muku tarbiyyar da za ku gini da kanku ba, ta hanyar ya koya muku sana'a ko ya sama muku abin yi ko ya kai ku kasuwa har kuka balaga, to ba zai daina ciyar da ku abinci ba, shi zai ci gaba da ciyar da ku abinci. Amma in ya yi muku irin wannan tarbiyyar, to da zarar kun balaga ba ku da damar ku zo ku ce bai ba ku abinci ba, yanzu abincinsa ba a wuyanku yake ba. An gane ko? To da haka ku abin da nake ba ku shawara, ku yi masa nasiha ya gane cewa har yanzu haƙƙinsa yana haƙƙinku yana wuyansa. In ku ba za ku iya ba, ku nemi wani abokinsa ko wani ɗan uwansa wanda kuke ganin idan ya san wannan, shi mahaifin ba zai ji ba daɗi ba, ma'ana yana iya gaya masa sirrinsa. Kaga ko dai wani amininsa ko wani ɗan uwansa, ba wani wanda ko da ɗan uwansa ba ne amma suna nesa da juna. To irin wannan mutum bai fiye so su san halin da gidansa yake ciki ba. In kuka je kuka faɗa musu irin wannan, a madadin gyara kun yi ɓarna, mahaifinku zai ga kun tona masa asiri. To sannan ita kanta matar da mahaifinku ya aura, ku ɗauke ta a matsayin uwa, ku girmama ta, ku mutunta ta. In kun yi haka, to ko ita za ta iya warware muku wannan matsala. Dan zargin da nake a zuciyata ma ƙila kuna da saɓani da ita ne, shi yasa wannan matsalar ta fara faruwa. Da haka ina kyauta zaton ko ita in an fahimci juna da ita, an girmama ta, an mutunta ta, an ɗauke ta a matsayin uwa, ita kuma ta ji tsoron Allah ta riƙe amanar, don Allah da matsalar ta zo cikin sauƙi za ta warware. Allah ya warware ta cikin sauƙi.
Amin. Amin. Saka lada.
To wannan shine ƙarshen takaddunmu. Kuma a wannan rana muke rufe wannan karatu sai Allah ya kai mu bayan sallah. Saboda ina da uzurin tafiya, amma duk sauran darussanmu na sati za mu yi. Amma dai shi wannan ba za mu sake kewayewa mu yi shi ba, musamman ga wanda suke zuwa iya wannan daga wani waje, kar mutum ya taho rana ita ya ɗauka cewa akwai karatu. Amma insha Allah za mu yi karatun Litinin na al'aqidatu tahawiyya, za mu yi tafsiri na ranar Juma'a, sannan za mu yi Talata, kuma za mu yi Laraba, su wanda muke a cikin gari. Allah madaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.